Ƙungiyar Zamare Youth Movement for Ƙauran Gwandu Two Times da ke yankin Zamare ta yaba wa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu bisa yadda yake tafiyar da mulkinsa. A cewar gamayyar shugabannin ƙungiyar, sun bayyana gamsuwarsu da salon jagoranci da ayyukan alheri da gwamna ke aiwatarwa a sassa daban-daban na jihar, wanda a cewar su ke nuna kishinsa ga walwalar al'umma. Wannan yabon na zuwa ne a daidai lokacin da Bakandamiya TV ke ƙoƙarin kai ziyara sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar Neja, inda wasu daga cikin mazauna yankin Zamare suka bayyana damuwarsu kan matsalolin hanyoyi da magudanan ruwa. Sun ce gwamna ya yi musu alkawarin gyaran hanyoyi tun a lokacin kamfen na shekarar 2023 idan ya samu nasara ya zama gwamnan jihar Kebbi.
Alhamdulillahi, muna ma Allah godiya, kuma mun gode ma His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da irin aikace-aikacen da yake yi. Amma daga ƙarshe ina son in ƙara jawo hankalin His Excellency cewa in bai manta ba, lokacin da ya zo campaign 2023 ya zo garin Zamare, kuma ya yi mana alkawari a gaban Sarkin Kudun Zamare cewa in Allah ya yarda in ya hau to zai yi ƙoƙari ya gyara hanyar nan, saboda ya ce shi bai san haka hanyar take ba, saboda irin amfanin gona da ya ga ana shukawa, ya ga albasa, ya ga tankwa, ya ga duk abubuwa na amfanin gona na noman rani. Akan haka ya ce ai shi bai san haka hanyar ga take ba. Saboda haka anan yayi mana alƙawarin cewa in Allah ya yarda zai dubi hanyar nan kuma zai gyara shi. Saboda haka muna tunasar da mai girma gwamna cewa mun san shi mai cika alkawari ne, to muna son ya cika mana wannan alkawari.
Ƙungiyar ta jaddada cewa tana ci gaba da marawa wannan gwamnati baya 100% bisa yadda take ganin yadda ake gudanar da ayyukan jin ƙai da ci gaban al'umma a faɗin jihar Kebbi. Har ila yau, ƙungiyar Zamare Youth Movement for Ƙauran Gwandu Two Times ta bayyana rawar da take takawa wajen wayar da kan al'umma kan rijistan katin zaɓe tare da tallafawa marasa ƙarfi. Sai dai sun bayyana buƙatar samun mota domin sauƙaƙa zirga-zirga da halartar taruka, musamman ganin cewa a wasu lokuta suna amfani da kuɗaɗen ƙungiya wajen ɗaukar nauyin kai komo.
Ina muku maraba da zuwa. Ni sunana Zakar Muhammad, Chairman Zamare na APC. Ina muku murna, ina muku fatan yadda ku zo lafiya, Allah mashe ku lafiya.
Alhamdulillah, ƙungiyar mu gaskiya tana buƙatar mobility. Yadda muna buƙatar mota, muna da nisa da Yawuri, kuma ward mu suna da yawa, kuma aikacin ƙungiya yakan shiga wasu ward. Muna zuwa Jijima ward, muna zuwa Gombe ward. Gaskiya akwai buƙata mu samu mobility ko motoci ko mashin ko mota ba da short, wanda zai taimaka mana a yan ƙungiya gaba ɗaya a je a wasu wurare a wayar da kai kamar yadda ake yi. Gaskiya na ɗaya daga ciki, da kuma financing inda hali, saboda muna tarbace ne, saboda tukuici ne muke ci muka.
Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin jihar Kebbi da ta waiwayi yankin Zamare cikin gaggawa, musamman ganin halin da mata masu juna biyu ke shiga sakamakon rashin ingantacciyar hanya zuwa asibitin ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri, lamarin da ke haddasa matsaloli da jinkiri wajen samun kulawar lafiya.
Hakikanin gaskiya, yanzu a gurguje dai kalubalen da muke fuskanta a wannan yanki namu na ainihin ward guda huɗu da ke Yawuri Local Government, wanda ya hada da Gungun Sarki Ward, Zamare Ward, Jijima Ward, Chilikoma Ward, shine hanyar da ya taso daga garin Yawuri zuwa Chilikoma Ward, wanda wannan hanyar shine muke zirga-zirga na kasuwanci, da kuma idan lalura na rashin lafiya ya kama mata da maza, nan muke ɗauka zuwa General Hospital Yawuri. Kuma akan samu ainihin matsaloli wurin a kai mace asibiti, musamman mata masu haihuwa, akan samu matsaloli kafin a kai su sun tagayyara saboda matsalar hanya. Don haka muna kira ga mai girma gwamna, don mun san aikin shi ne, ya saba, zai iya, yayi, yana yi, kuma muna gani, ya tuna da mu yankin Zamare, ya muna wannan hanya da ta taso daga garin Yawuri zuwa ainihin Chilikoma Ward, wato Gumbi kenan, insha Allah.
A ƙarshe, ƙungiyar ta bayyana cewa idan gwamna ya cika alkawarin gyara hanyar da ya ɗauka, hakan zai ƙara masa yabo da ɗaukaka daga al'umma da dama a ciki da wajen yankin.
San shi mai cika alkawari ne, to muna son ya cika mana wannan alkawari domin.
A samu wannan hanya, domin hanya ce mai tarihi, hanya ce wa'inda ake fita da arziki sosai a cikin shi, hanya ne wanda yake in yau aka fito daga Sokoto, aka fito daga Gusau, aka fito daga Katsina, hanya ne wanda za ta iya fita ta kai ka har Lagos. Saboda haka hanya ne mai tasiri, ana fitar da arziki ba ƙarami ba akan wannan hanya. Saboda haka in mai girma gwamna, His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Gamjin Yawuri, ya gyara mana wannan hanyar, to ba wai albarka zai samu a Zamari ko a Yawur ba, sai ya samu albarka a jihar Sokoto, sai ya samu albarka a jihar Zamfara, sai ya samu albarka a jihar Katsina, saboda duk mutanen wa'annan wajen duk suna bi zuwa Lagos. Saboda haka wannan hanya tana da muhimmanci. Muna roƙon mai girma gwamna ya duba alƙawarin da ya yi mana lokacin da ya zo campaign 2023.
Aminu Garba Birnin Tudu, Bakandamiya TV.